الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب بابي كينان ما جاء في بول السبيل، a cikin abin da ya zo kan bawalin yaro. Ubaidullahi ɗan Yahaya ya ce, haddasa ni Yahaya, Yahaya zantar da ni an Malikin ga Imamu na Malik, an Hisham bin Urwa, daga Hisham ɗan Urwa, an abi daga babansa Urwatu ɗan Zubair, an Aisha ta daga na Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, annaha qalat. Me ka taba malamin? To ka je ka cire ta kawai, sai a haƙura ɗauka na bidiyon, ai ba sharaɗi ba ne, ka gani? Annaha qalat, cewa na Aisha ta ce, utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bisa biyin, an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani yaro, a fabala ala saubihi, ya bauli a bisa tufafin manzon Allah. Fada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo ruwa, fa atba'ahu iyyahu, sai ya biyar da shi shi. Wa haddathani an Malikin, ya antar ni ga imami, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi, an Ubaidullah bin Abdullah bin Utbata bin Mas'ud, daga Ubaidullah dan Abdullah dan Utba dan Mas'ud, an Ummi Qais bin Ummu Qais bint Mihsan, daga Ummu Qaisu yar Mihsan, annaha cewa ita atat bibnin laha sagirin, ta zo da ɗanta ɗan ƙarami, lam ya'kul da'ama, bai ci abinci ba, ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ajlasahu fi hajrihi, sai annabi ya zaunar da shi akan cinya ta sami albarka, fa bala ala saubi, sai bauli akan tafafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in, sai manzo Allah sai a kawo ruwa, fa nadahahu, sai yi masa yayyafi, wa lam yaghsilhu, bai wanke shi ba. To alhamdulillah, a yau karatun namu ba shi da yawa, za mu tsaya nan insha Allah a game da bayani akan bawali na yaro ƙarami. Wato abin da yasa imami ya wannan babi, za mu ga Imam al-Bukhari shi ma ya yi babi na musamman irin wannan, ya kira shi da baulus sabi. Sannan kuma a cikin wannan babi dai har ila yau a wato ya kawo waɗannan hadisan dai da Imam Malik ya kawo a cikin littafinsa. Saboda Imam kuma duk ya rawaito su daga ta hanyar Imam Malik, Allah ya dare shi. Saboda akwai saɓani, tunda kamar yadda na sha faɗa cewa duk lokacin da ka zance akwai saɓani tsakanin malamai, to idan ka bincika babu nassi sarihi. Yau akwai nassi sarihi, annabi ya ce a aiwatar da abu kaza ko kuma kaza shine hukuncin abu kaza, to ba za a samu saɓani ba. To amma duk lokacin da aka ce a cikin lafuza akwai ijimali, an gane ko? Yawwa, za a iya ɗaukan wannan ma'anar, zai ɗaukan wannan ma'anar, to a nan ne za ga an sami sabanin malamai wanda suka kai sunansu malamai, sun kuma kowa ya riƙe dalili a cikin wannan sabanin nasa. To a bawali na ƙaramin yaro, mu a Malikawa da Hanafawa, da bawalin yaro da bawalin yarinya duk ɗaya ne. Yadda bawalin babansu ike najasa, to haka bawalinsu yake najasa. Babu saɓani a gurin malamai, dukkan bawali najasa ne. Sai waɗanda suka samu saɓani irin wannan saɓanin da muke magana, sai aka yi istisna'i na shi wannan bawali na yaro. Ko da ke an ce duk malamai sun haɗu akan cewa bawalin yara da bawalin manya din najasa ne, sai mutum ɗaya shine Dawudu Zahiri. Shi a Zahiriya ya ce a bawalin yaro wannan ɗahiri ne, ba rasa ba ne ba. Wannan ne ma irin zantukan da aka ce a Ibn Battala da Ibn Abdulbarr sun jingina wa Imam Shafi'i cewar a gurinsa bawalin yaro ɗahiri ne. To Shafi'awa ku suka yi taraddi cewa samsam, ai Shafi'iyya mu ne Shafi'awa, mu ne adrabi qauli imamina, mu muka fi sanin faɗin imaminmu. A cikin mai wannan magana da Imamun Nawawi, Allah ya dare shi, a cikin Majmu ya ce ai mu muka san faɗin Imamu Shafi'i, saboda haka mu ne masu yin magana da harshen Imamu Shafi'i. Shafi'i bai faɗi wannan ba. Shi abin da Shafi'i ya faɗa shine A bawulin yaro najasa ne, sai dai najasa ce wadda ba sai an wanke ba, yayyafi ya wadatar. Mu kuma malika muka ce a ba yayyafi ne da wadatar ba, sai an wanke. To kuma akwai dalilan a ƙarƙashin wannan. To a Ubaidullah dan Yahaya ya ce hadasani Yahaya, Yahaya zantar da ni, an Malikin daga Imam Malik, an Hisham bin Urwa daga Hisham dan Urwa, an abi daga babansa Urwatu dan Zubair wanda ya rasu shekara ta faƙihai ko, an Aisha daga Aisha wata rasu a shekara ta 57 bisa zance fi inganci, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, cewa ita ta ce, wai wani abin ban mamaki da na riske shi a wannan satin, wai aka so a yaɗa irin wannan magana a cikin awam, cewar wai na Aisha da Allah ya saukar da irin su al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibina, wadda aya ce sananniya, kowa ya san akan Nana Aisha aka saukar da ita, domin ta zo bayan hadisul ifki, dan a tsarkake Nana Aisha cewa tsatsarka ce ba ta da wani abu ko. To sai na ji wasu daga cikin irin wanda suke shinshina shi'a, Allah ka kiyaye mu da su, suna cewa wai ai wannan ayar ta sauka ne akan Mariyatul Qibtiyya. Wannan dama wannan shine abin da wani ana kiransa Qumi daga cikin yan Shi'a, tafsirul Qumi, tsohon dan Shi'a ne, yana da tafsiri. To a cikin tafsirinsa abin da ya rubuta kenan. To kuma da yawa dama Shi'a sun taba kan cewa sam sam tsarkake na Aisha da ake magana a Qur'ani ba ayoyinta ba ne, ayoyin Mariyatul Qibtiyya ne. Wanda wannan ba gaskiya ba ne ba. Ana jigo? Yawa, ba gaskiya ba ne. Ittifaqin malaman sunna gaba ɗaya da sahabban manzon Allah duka sun haɗu akan cewa wannan ayoyi sun sauka ne akan Sayyida Aisha, Allah ya kare da gare ta. Ita ce As-Siddiqatu bintu Siddiqa. Yawwa, me yasa kike ta As-Siddiqa? Saboda Allah ya saukar da bara'at ta mina sama'i. Saboda wannan ya tabbatar da cewa ita tsatsarka ce, mai gaskiya ce. Yawwa, abin da ake tuhumta da shi ba gaskiya ba ne ba. Har ma Allah ya ce idhukum Allahu an ta'udu limisli abadan in kuntum mu'minin. Allah ya muku wa'azi, wato kar ku sake wata magana kan Nana Aisha, Allah ya kare daga in ku mu'mine ne. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa shi sa Imam Malik ya ce faman ada limisli zalika faqad kafara. Duk wanda ya magana kan Nana Aisha da wannan mummunan magana ya kafirta bi nassi qaulillahi ta'ala a cikin Alqur'ani. Saboda haka kada mutum yayi kasa a gwiwa ko yayi wato ya sako-sako da haƙƙin Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, haƙƙi ne mai girma ƙwarai da gaske. Shi yasa kaga an ce Nana Aisha idan mutum ya manganu akan ta, ana ji ko? Yawwa, akwai abin da zaka faɗa sauran sahabbai, hukuncinka fasiki ne, hukuncinka bulala ce. Amma ita Nana Aisha fa, ita ko in ka gaya mata hukuncinka kisa ne. An gane ko? Yawwa, shi za ka tambayi Imam Malik, aka ce Maliku ya kace haka? An tambaye ka ka ce wanda ya zagi sahabi a yi bulala. An tambaye ka wanda iwa sayyidina Abubakar me za a masa, kace bulala. An ce wanda ya na Aisha fa, kace kisa. To wannan fa babanta ne fa. Sai ce marra ma ha faqad khalafa alqur'ana. Inji Imam Malik, wanda ya magana kan Nana Aisha to ya saba da alqur'ani. Saboda haka ya zama ba mumini ba, hukuncin kisa ya hukunsa, Allah ka kiyaye mu. To saboda haka Nana Mariya alqibdiya tana da tata darajar mai girma, amma Nana Aisha ina da gani ko? Ai hatta a cikin matan manzon Allah ma, wanda su mata ne, ita ko wannan sadaka ce, an gane ko? A matan manzon Allah ma ba wata kai na Aisha, ba wata kai ta. An tambayi manzon Allah hadisi ingantacce sun Sahih Bukhari, aka ce ya Rasulullahi man ahabbul khalqi ilaika, a halitta duka wa ka so? Sai ce Aisha. Aka ce amma ba fa? Sai ce Abuha, babanta. To za a ɗauko a hada ta da wadda ba ita ba. To haka ya kamata mutane su dinga yawa kansu kiyama. Ni nasa tashin hankalin shi'anci a kan na Aisha. Me te musu oho? Abin mamaki. Ummul mu'minin ce fa, in dai kai mu'minin gaske ne, to ba baka ce. Ka ko ba aka ba ka so a faɗi ba baka da mummunan aibi ba. To Allah ka ba mu albarkacin nan Aisha, Allah ya kare da gare ta. To annaha qalat, cewa na Aisha ta ce utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisa biyin, an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dan ƙaramin yaro. Wato sabiyu an ce a wato ana iya hadawa, wato in an ce sabiyu khasun ne bizukuri, an gane? Yawwa, namiji ake magana. Yawwa, amma an ce walad zai ɗaukan mace karama ko kuma a namiji, sai ake masa shi an tara su ake masa auladu, an gane ko? To an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisabiyin da dan ƙaramin yaro, Shi wannan yaro a malamai sun yi saɓani, wasu sun ce Sayyidina Hassan ne, an gane ko, dan Sayyidina Aliyu, wasu sun ce Sayyidina Husaini ne dan Sayyidina Aliyu, wasu sun ce Abdullahi ibn Zubair ne, Abdullahi ibn Zubair, an gane. To saboda haka malamai sun tattauna da yawa, amma dai shi a wato babban malamin nan Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari ya rajjaha da cewa Abdullahi ibn Zubair, Allah ya kare daga shi ne. To shikenan, me ya faru? Fa bala ala thawbihi, sai ya bawali akan tufafin manzon Allah. Amma wani malami ana kiransa Ibn Sha'ban, wanda ya littafi mai suna Az-Zahi fi Usulis Sunna. Na taba gaya mana cewa na gan shi a wani kantin yan izala ko? Eh, sun ga rubuta sunna, sun ɗauka yayin ta sunna ce. Shi ba wannan malami fa dan karni na huɗu ne, shekara ta 300 da wani abu ya rasu. An gane ko? Littafinsa kuma na fiqihu ne, fiqihu sosai na malikiya. Ya saba abin da ya faɗa a cikinsa, wato da ya buɗe babi sai ya kawo aya ta alkur'ani wacce take da alaka da wannan babi, sannan bita da hadisan manzo Allah. Har littafin yayi indirasi, babban littafi ne mai yawan gaske. To amma dai wanda aka same shi yanzu bai kai ma girman muwadda ba, da kuwa juzu'ai ne masu yawan gaske. To amma dai ala iya halin ɗalibai sa iya leƙa shi su gan shi, akwai abubuwa na ban mamaki da kuma daɗewar shi wannan malami na wancan lokacin da kuma irin abubuwan da ya zuba a cikinsa na ilimi ƙwarai da gaske. Saboda haka Az-Zahi fi Usulus Sunna littafi ne na fiqhun malikiya na Ibnu Sha'bana. Ibnu Sha'bana kuwa ɗaya daga cikin manyan malaman malikiya ne, wanda za mu ji a cikin Ummahatul Kutub ana faɗarsa. To ka san duk da matsayinsa da girmansa, ana ji ko, a ilimi, to kuma sai ka ga wani gurin ya samu daidai, ya samu zaman da kulli jawadin kabwa. To abin da ya faru kenan, shi sai ce fa bala ala saubihi, sai iboli absa tufafinsa shi yaron. Ai gare ko, wato tufafinsa yaron shi kansa, to a jiki ya boli. Amma dai sai yana albar da sauran malaman da suka shirin wannan hadisi da sun yi raddi cewa wannan magana ba za ta karɓu ba. Ala saubihi damir ya uli ila rasulillahi wa na saubi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, fada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in, manzo Allah sallallahu alaihi sai yi kira a kawo ruwa ko fa atba'ahu iyahu, sai ya biyar da wannan ruwa iyahu zuwa ga wannan bawali, ko ya biyar da wannan bawali iyahu shi wannan ruwa. Duk wannan lamiran zai iya ɗauka baki ɗaya. Idan wato so haka wannan hadisi akwai fawaid da yawa. Daga cikin fawaid nasa, a wato dama wannan al'ada ce, an gane, kamar da za mu karanta a gaba cewa bi ibn lam yakul dama, al'ada ce ta larabawa, idan aka ce an yi musu haihuwa sai su ɗauko ɗan, su sabon manzo Allah sai su ɗauko ɗan, wani lokacin ya fara sha ko ma bai fara sha ba, an gane. Duk da wani malamin ya kori wannan magana cewa ba zai yi a ce kamar shi aini din ya ce ba zai yi wannan magana cewa ba ta yi ba, sai bayan ya sha a ɗauko shi a kashi, ba wai daga haihuwarsa a ɗauko shi ce wannan hankali ba zai ɗauki wannan ba. Ma'ana ai wannan kamar hasfu ma ulamu ne, ko ba haka ba ne ba? Bayan an haife shi, an wanke shi, an gyara shi, an sa shi masa sutura, aka ɗauko shi da turarensa yana ɗan ƙanshi, ko aka kawo shi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi masa addu'a dan neman albarka da kuma tahaniki, ko ana yin tahaniki a tauna dabino ko wani abu haka mai dan zaki a tauna sai a zuba a cikin bakin yaron dan neman albarka. To saboda haka wannan shine abin da a sahabban manzon Allah suka yi. To duk malaman da suka shirin wannan littafi, ana jigo da ma waɗanda suka shirin Sahih Bukhari, sai suka ce wannan wato duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake kawo wa ɗaye addu'a, a kawo wa ɗaye masa tahaniki dan neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya halatta ga wanda aka ga akwai albarka tare da shi a ɗauko ɗa bayan an haife shi a ƙibal wuladati au ba'daha, a ɗauko shi bayan ya sha, ma'ana ya fara shan nono ya kai wani lokaci ko ma bai kai ba, a ɗauko shi a kawo shi gurin wannan bawan Allah da ake zaton alkhairi tare da shi, sai ya masa addu'a ya masa haniki. To amma ka san mutanen sai suka ce a ai wannan iya annabi kadai shi za a kawo ɗa, shi za a kawo ɗa ya saboda haka ba wata mazantan a kai wa wani mutum. Eh, amma kuma duka mutaqaddimina da ma mutaakhirina, duk waɗanda suka rubuta littafai na albarka abin da suka rubuta ke na wannan hadisi, abin da suka faɗa kenan. An gane ko? In ka ɗauka tun daga irin su wato shi Muhallabu dan Abi Sufra da Imamu Dawudi, duka sun kawo waɗannan manganu a cikin littafinsu, da irin su Imam al-Buni da yi sharhin ita wannan muwadda ta Imam Malik, an gane ko? Yawwa, ikira shi da tafsirul muwadda, shi ma ya kawo wannan batu na cewa neman albarka, sannan sauran mutane ma wanda ake tawassumin albarka tare da su a iya zuwa gurin su a neman albarka. Bayan irin su Buni da wayanda suka biyo bayan su, irin su Ibn Abdul Barr An-Namiri, irin su Baji a cikin Muntaka, irin su Alƙali Iyad a cikin Mashariqul Anwar, duka sun kawo cewa a nemi albarka masu albarka. Kuma dalilin su wannan hadisi. Haka in ka ɗauko Sahih Bukhari, shi ma tun daga irin su Dawudi, an gane ko, da irin su Haddabi wanda yayi a Alamu Sunan da sauransu, duk sun kawo wannan tarihi, har irin su Kirmani, har irin su Ibn al-Mulaqqin at-Tawdih ya kawo a cikin littafinsa, da sauran duk waɗanda suka yi wa shari'a Sahih Bukhari sharhi. Har ka zo kan irin su Badruddin al-Aini, har irin su Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, za ga duk sun kawo wannan magana. Irin su Hadi wato a Qastalani a cikin Hadyus Sari, shi ma duk ya kawo wannan magana na cewa a je wajen masu albarka wanda ake tawassumin alkhairi a gurin su, a kai da dan ya masa addu'a dan neman albarka. Amma ba kawai shikenan sai a wayi gari ai Ibnu wani ko to wani ya ce wai an kaji Ibnu Ibnu ɗin nan akwai matsala. Wai Ibnu wani ya ce kar ai. To yaya ga manyan mu na musulunci tintintini, yau idan mun tashi nuna malaman musulunci a duniya su za mu fara kallowa. Idan mun tashi ba da za mu ce malam wane ya ce, to duk sun faɗa wannan magana. Kawai shikenan sai a zo saboda zamani ya zo za a ce ai a zamanance ba za a yi ba. Wannan kuskure ne. An gane ko? Yau saboda haka neman albarka akwai ta wanda aka, amma a ɗauko ɗan a zo da shi gurin malamin. Wasu sukan yi wannan saboda sun isa, sai a tura a ɗauko malami a cikin mota, ko ba haka ba ne ba, ko a ɗora a ɗauko malami akan babur, ko ma a ce malam ya zo kawai a mai waya. Yau a yadda ake dan girmamawa a tafi da ɗan, in ma ana jin tsoron wani ba a ɗauko uwar tasa tana bashi nono a to da shi, a ɗauko daga in an zo wurin malamin a sauke daga inda yake a karɓe ta, a karɓi ɗan a miƙa wa malamin ya masa addu'a. An gane? Yawwa, saboda haka wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Allah ya samu dace. To saboda haka wannan kuma daga cikin fawaid na wannan hadisin yana nuna kyakkyawar mu'ashara ta manzon Allah. Kyakkyawar mu'ashara, an gane ko? Zamantakewa da mutane lami lafiya, tare da cewa annabi shine jagora, shine ubangidansu duka, amma su ɗauko ɗansu a kawo wa manzon Allah yana jagora, bai nuna cewa kai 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 wannan a nemo wasu Bilalu sarki, ko ba gane ba, bai haka ba, sai ya karɓi ɗan ya ajiye shi akan cinye sami albarka. Wannan girma ya kai girma, an gane ko? Ta saboda ana samun kyakkyawan mu'ashara, a samu zamantakewa da kai da wato yaranka, misali ‘ya'yansu in suka zo a karɓe su hannu biyu biyu, ba ana takazzurinsu ba, kai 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 matsa zai bata min kaya ko wani abu makamancin haka. To ana son dai ya zama an sami kyakkyawar alaka irin yadda Annabi sallama ya koya a cikin irin wayannan hadisan. Sannan akwai wata fa'ida ta nahawu a cikin sa. A ƙarshen hadisin nan an ce can baya muna magana fabala asabi kenan ko ala saubihi akan tafan manzon Allah ko fada a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima'in, annabi sai sa a kawo ruwa. Kaga yanzu muna da lamirai guda biyu, ga ruwa ga kuma sau, ga kuma saubu ko wanda bawli ya shiga cikin sa. To sai aka ce fa atba'ahu iyahu, sai biyar da shi shi, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, damiri ne baki ɗaya. Dama kaida ta larabci damiri kala biyu ne, akwai damiri muttasili, akwai damiri munfasili. Shi muttasili shi wanda yake haɗuwa a cikin jumla. Misali kamar da aka ce fa atba'ahu, kaga wannan atba'ahu damiri ne muttasili domin an haɗe shi da atba'a. Amma iyahu fa damiri ne munfasili. Eh, wannan makaranta ta yi babban bako. Eh, an yi babban bako. Ah, yi babban bako mana, tunda kwana biyu ba ganka ba. Ana ji ko? Damiri munfasili iyahu. To malaman suka ce, ana ji ko? Shi lamiri kala biyu, kala uku ne. Akwai damiri na mukhadaba, akwai damiri na mutakallimi, akwai damiri na ga'ibi. To shi damiri na wato mutakallimi, ana ji ko? Idan ya haɗu, misali aka ce damiri guda biyu haɗu iri ɗaya a guri ɗaya, to wajibi ne in dai zamiri iri ɗaya ne, ma'ana dukkansu mutakallamai ne, ko dukkansu ga'ibai ne, ko dukkansu mukhadabai ne, to in dai an sami irin wannan, to dole sai an raba su Damiri guda biyu su haɗu guri ɗaya kuma dukkan sun haɗu irtiba su guda ɗaya, to sai a raba su gida biyu, ma'ana sai a kawo ɗaya muttasili, ɗaya kuma a kawo shi munfasili. Misali, a wato Balarabe zai ce a ɗai tuka, wato a ɗaita ni iyaya, a ɗaita ni, kaga zamiri na mukhadabi, iyaya zamiri munfasili na mukhadabi. Amma ba za ka ce a ɗaita ni ni ba, wannan ba larabci ba ne ba, an gane ko? Saboda me? Saboda a ɗaita ni zamiri ne muttasili kuma na mukhadaba, ni shi ma muttasili na mukhadaba, ba za su haɗu ba, sai dai ka ce a ɗaita ni iyaya. Haka nan ba za ka ce a ɗaitu kaka ba, kai daga ji wannan ka san ba kaka ce wannan, ba larabci ba ne ba. A ɗaitu kaka, sai daga ce a ɗaitu ka iyaka, an gane ko? Haka nan ba za ka ce a ɗaitu huhu ba, kai ai ka san ba larabci ba ne wannan ko? Sai daga ce a ɗaitu hu iyahu. Shine abin da shi Ibn Malik yake cewa ko wa fi ittihadir rutbatil zamfasla, inda aka sami wato rutuba ta samu daidaituwa, ta sami ittihadi guda ɗaya ce, to ilzam fasla, sai ka raba su gida biyu, a kawo ɗaya muttasili, ɗaya kuma ya zama munfasili. Sai ce wa qad yubihu al-ghaibu fihi wasla, amma akan samu, an gane ko, a cikin damiri na gaiba, kaga nan ba mun faɗa guda uku ba, da mukhadabi da na gaiba da na mutakallimi. To in iya na gaiba kadai ana iya a wato a kawo shi a guri ɗaya, amma shi ma da sharadi. Sharadin ya zamanto wato abubuwan sun rabu gida biyu yadda ɗaya ba zai iya koma kan ɗaya ba. Misali, a wato zaidun addirhamani a ɗaituhumahu, larabci ya da wannan, yawwa, zaidun, ko kuma ka ce addirhamani zaidun a ɗaituhumahu. Kaga yanzu da ka ce wato a ɗaituhuma hu, a ɗaituhuma damiri ne na me? Dirhamani, an gane ko? Hu wannan damirin na ƙarshe shi kuma na zaidu ne. To wannan larabci ya yarda da haka. To idan muka da kan hadisin nan, me aka ce? Fa'at ba'ahu iyahu, damirin nan na gaiba ne ko na mukhadaba ko na abun nan, wanne ne a ciki? Na gaiba ne. Kuma dama yanzu aka ce wa qad yubihul gaibu fihi wasla, ya halatta a gaiba ai tausilin sa, ana ji ko? Kuma mun buga misali yanzu, azai wato addirhamani zaidun addirhamani a daituhu mahu ko? To yanzu a nan tunda an ce damirin gaiba ya halatta ai haka, nan ma za a iya yi kenan a ce fa'at ba'ahuhu, zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ana ji ko? Me yasa ba zai yiwu ba? Saboda a can baya ai mun faɗi cewa akwai sharadi na shi wannan wa qad yubihul ghaibu fihi wasla, akwai sharadi. Sharadin shine ya zama ɗaya ba zai iya koma ɗaya ba. A yanzu da kace zaidun ad-dirhamani a daituhu mahu, zaka iya cewa wato dole ka ce ka ba wa zaidu dirhami guda biyu, amma ba za ka ce ka ba wa dirhami bi zaidu ba. Ko ba zai yi? Ko zai yi? Za ka iya ba wa dirhami zaidu? To wannan sharaɗin shi ne aka ce in ya haɗu irinsa za ka iya yi. Amma yanzu za ka ce fa'at ba a hu iyahu, sai biyar da ruwa bawali, sai biyar da bawali ruwa, duk ya halatta a cikin Arabiya. An gane ko? Shi sa mai lawali ke cewa a cikin Mukhtasar Khalil, a wato wa wurudul ma'i ala najasati ka akasihima, wato gangarowar ruwa kan najasa kamar sun kuyanta ne. Mana yadda ruwa zai zakewa najasa ya tsarke ta, in ta zakewa ruwa wanda ya fi karfinsa sai ya tsarkake shi. Ai an gane ko? To saboda kaga ashe atba'ahu iyahu wannan ba zai iya ɗaukar wa qad yubihul gaibu fihi wasla ba. Ina fatan gani. To wannan a ɓangaren Arabiya kenan. Na yau fa asqaina kumuhu, to kaga shi ma irinsa ne a nan. Fa asqaina kumuhu akwai irinsa da yawa, anulzimu kumuha, an gane ko? Duk irinsa ne kaga, amma shi ai wa qad yubihul gaibu fihi wasala ne, duk wannan damirul gaiba ne, to duk irinsa ne. A ba zai shiga ba. Wallan ma jawazahu, ai wannan ma ka ba riga ga shiga cikin huwa. Muna magana damirul fasl ko? Ka dawo damirul fasl kenan. Eh, wannan ai Faɗin Imam, faɗin shi Ibn Malik ne ko da yake cewa wa in ala damir rafa'in muttasil adafta fafsil bil damir al munfasil. Duk lokacin da aka ce an yi adafi da damiri muttasili, to dole sai ka kawo damiri munfasili a tsakiya. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu. Yawwa, falamma jawazahu wallazina amanu ma'ahu, to saka ce dole sai ka sa huwa dan ai fasalu. Yawwa, to wannan shine. To
Kamar yanayin wajen yadda Bilkisu
na'am.
Annabi Sulaiman ya tambaye ta cewa wannan
Ka annahu huwa. Eh, to kaga shi ma ka annahu huwa, a shi ba irin wannan ba ne ba. Eh, dan wannan kaga amsa take bayarwa. Eh, ka annahu huwa, wato an tambaye ta cewa shi din wannan shine gadan naki, qalat ka annahu huwa, kamar shi din dai kamar shi ne. Eh, ba shine wannan magana da muke yi ba, an gane ko? Yawwa, amma dai shi ma kaga ai ka annahu kaga zamirul fasl ne, huwa zamir a zamirul raf'a, zamir muttasili ne, nan kuma munfasili ne. To Allah ya samu dace, amin. Wa da sani an malikin yantan ni ga imami an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi wanda ya rasu shekara ta 124, an Ubaidillahi bin Abdullahi bin Utbah bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Abdullahi, a Ubaidillahi kai dan Abdullahi dan Utbah dan Mas'ud. Wannan yana cikin ɗaya daga alfuqaha saba ko bawon Ubaidillahi shine ma na farko, bawon Ubaidillahi, Urwatu, Qasim, Sa'id, Abubakar, Sulaiman, Kharija. Yana daga cikin su, kuma yana daga cikin tabi'ai da suka yi karatu a wajen sahabban manzon Allah da yawan gaske. An gane ko? Wanda an ce fiqihun sahabban manzon Allah na Madina ya tattara a cikin waɗannan mutanen guda bakwai. An gane? Yawwa, akwai wani malami da na ga yayi aiki a littafin, na gan shi a Madina cikin wata maktaba. Wato yayi aiki akan ta'assurin Imam Malik da al-fuqaha sab'a, tasirin Imam Malik da faqihai guda bakwai. To da na ga littafin sai na yi printing, sai na ɗauki hotonsa. Kawai kuma ikon Allah, tun wancan zuwan Umar ta ban sai ganin sa kuma yanzu. So amma dai littafi ne muhimmi ƙwarai da gaskiya, ya kawo tasirin ya wato su waɗannan fuqaha sab'a din a cikin Imam Malik. Kun san shi waɗannan faqihan ba wanda ya koyar da Imam Malik a cikin su. A'a, ɗaliban su ne suka koyar da Imam Malik. Irin su Ibn Shihab az-Zuhri ɗaliban su ne. Irin su a wato ko Abdurrahman bin Qasim. An gane ko? Yawa, al-Madani din. Duk wayannan sun yi karatu a gurin wayannan bayan Allah. Ɗaya ma shi Abdurrahman dan Qasim dan ai kaga ɗalibin ma Al-Qasim bin Muhammad ne, ɗaya kuma a cikin su ne ko? Sa'id Abubakar Sulaiman, bayan ya ce fahawun Ubaidullahi, Urwatu, Qasim, kaga Abdul Qasim din. To saboda ya rasu a shekara 94 sanin fuqaha, kuma yana da manaqib da yawa, domin a wato wata rana ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurinsa karatu. Kasan shi karatu zo masa ake ba zuwa ake ba, ba wai dan na isa daga kawai wani zo koyar da ni ba. In an yi haka ba za a samu albarkar karatun ba. To saboda yana cikin ba da karatu kawai sai a wato ya tada sallah, sai ga jikan manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya yi dogo sallah. Sai bayan da ya idar, wannan ɗaya daga cikin ahalin gidan manzon Allah ya zo yi karatu. Sai bayan ya aka ce masa, alga wata malam, yanzu ka kyauta a ce jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya zo yana jiranka, amma sai da ka gama abin da kake yi? Sai ce Allahumma gafara, Allah na neman gafararka. Yace amma ba makawa ga wanda ya nemi wannan abu sai ya wahala. Ma'ana ba la'akari da matsayin nasabarsa ba da kuma waye da sauransu. To Allah ya samu dace. To an Ummi Qais binti Mihsan, an kamo daga Ummu Qais yawwa Ukashi to ɗan Mihsan, wanda kowa ya san tarihinsa ko? Ummu Qais ɗin nan tana daga cikin a tabi'ai, ay sabon manzon Allah wanda suke muhajirat na farko farko. An ce Ummu Qais ɗin nan malamai sun yi saɓani a wajen sunanta. Suhaili mai Raudul Umf ita sunanta Amina. An gane? To shi kuma Ibn Albar ya kawo wani sunan daban wanda ba shi ba. To amma dai ala ayi halin an haɗa kan wato Ummu Qaisin ɗin nan. Wani ma daga cikin malamai sai ya ce kawai sunanta shine Ummu Qaisin kamar Abubakar. An gane? Yawwa, wasu na cewa Abubakar ai sunansa ne kawai, ba wata magana. Kaga yayi kama da alkunya amma kuma suna ne.
Wasu ka ce Ummu Qaisin ɗin nan sunanta ne, amma da masu Abubakar mun yi magana a kansa a baya can ko cewar an ce asalin sunansa Muhammadu ne. Yawwa, an gane? Wasu ka ce a Abdullahi ne, don yanzu ka tashi faɗa sunansa zaka faɗa Abdullahi a cikinsa. Yawwa, me ya faru aka samu sa Abubakar? Aka ce ya auri wata mata mai suna Ummu Bakrin, ta an mata alkunya da ɗanta mai suna Bakar. Sai ta to ai tunda ni ma na aure ki, ai ni ma yanzu baban Bakar ne, saboda haka Abubakar kenan. To wannan daga cikin irin abin da wasu daga cikin malaman ruwaya suka faɗa. To haka ita ma Ummu Qaisin wasu sun ce sunanta kenan, ba ma sai an kawo wani suna ba. Annaha cewa ita da kanta atat bibnin laha sagirin, ta zo da ɗanta ɗan ƙarami wato gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko lam ya'kul da'ama, wanda bai ci abinci ba. Nan ma ko ta nukta ta larabci, atat bibnin laha, ta zo da ɗanta sagirin. Me matsayin sagira a nan wajen a cikin Arabiya? Badali ko kuma na'ati? Na'ati ne ko? Bi ibnin laha sagirin, ma'ana ibnin laha ɗanta ne, sagirin ƙarami, lam ya akuli da'ama, bai ci abinci ba. To shi lam ya akuli da'ama shi kuma me? Wasu sun ce, ana ji ko? A lam ya akuli da'aman nan a shi ma sifa ne, amma jumla yakan zo a sami sifa, an gane? Sai kaga ta zo idan akwai mufradi sai a fara da mufradin sannan a kawo jam'i daga baya, ai sannan a kawo jumla kamar yadda aka yi a nan wajen. Bi ibnin laha sagirin, kaga amma kasara saboda ainihin Ibnu ne. Sannan lam ya'kul da'ama, ita ma absa, ita ma wannan jumla, an gane ko, majrura ce saboda ita ma na'ati ce jumla gaba ɗayanta. Aka ce to wannan dama shine abin da ya shahara ma a cikin larabci, saboda a cikin alkur'ani akwai wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu, zikrun mubarakun na'atul li zikr, anzalnahu jumla ce, an gane ko? Yawwa, amma kuma akwai gurin da za a ga kuma jumla ta fara zuwa sannan kuma shi wannan mufradin ya zo daga baya. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, nan kuma wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu. Ina fatan gane. Saboda kowanne a ciki ya zo ja'izi ne, amma dai wannan shine afsa. To ta zo da ɗanta lam ya'kul da'ama, bai ci abinci ba. Na ko ta nukuta ɗibbiya ko duk da cewa matan mu a yau ba sa kula da irin wannan abu. Za mu ji da yawa jagororin likitoci suna cewa idan an haifi ɗa a ƙyale shi, ka a bashi abinci ko ka a bashi ruwa, a bashi kawai da nonon mahaifiyarsa. Haka ne? To ai wannan, amma kuma ba sa bari sai an ɗauko ruwa an ba yaro, sai an yi waye an yi waye, kuma ana haka ɗan kwana biyu ga yaro cikinsa yana kumbura. Ko ba haka ba ne ba? Eh, na san mana da angwaye dai sun san haka ko? Ko ba haka ba ne? To so haka me yake faruwa nan? Gashi an ce bi ibn laha sagir lam yakul da'ama, ta zo da shi bai ci abinci ba. An ce ihtimali bai ci abinci ba tun da aka haife shi nono kawai yake sha, ko a bai ci abinci ba a wannan ranar da aka ɗauko shi an kashi gurin manzo Allah. Amma dai na farkon shine aula, kuma shine abin da malaman shurau suka fi dogaro a kansa. Ta zo da shi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa ajlasahu fi hajrihi, sai ya zaunar da shi. Aka ce ya za a iya zauna yana jaririn da bai iya zama ba? An gane ko? Kaza su malaman da sako sako suke bi na hadisin manzo Allah, wai sai an nemo magana yaya kaza. Aka ce to ai fa ajlasa wannan majazi ne, an gane ko? Ma'ana kawai ya sa ya ajiye shi akan cinyarsa a kowane irin yanayi. Dama a hakan ya zai iya zauna ba tare da ya jingina ba, an gane ko? Yawwa, to fa bala ala saubi, sai bauli akan tufafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan fada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kira ya ce a kawo ruwa. Fana dahahu, sai iyayyafi, walam yaghsilhu, bai wanke ba. To a nan kaga yanzu gashi dai mun yi magana kan cewa mu maza mu ta maliku sai an wanke, haka ne? To kuma ga hadisi ya ce walam yaghsilhu. Wasu malamai irin su Abu Muhammad al-Asili, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Arabiya, ai malaman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda nusaharsu ruwayar ta Sahih Bukhari ita ce atqanur ruwayat.
Saboda ƙwarin haddasu. Alƙaliyar ya sha faɗa a cikin wato Masharikul Anwar da kuma sauran littafai cewa ruwayar Asili tana cikin atkanin ruwayat. Sau haka shi abin da yake faɗa cewar Ibnu Shihabin shi ne ya idirajin wannan lafazin na cewa walam ya gasulhu, amma baya cikin asalin hadisi. Har ma ya kawo daga cikin wasu hadisai daga cikin ruwatu sunan sun kawo cewa walam ya gasulhu ɗin nan babu ita a ciki. To amma malamai tun daga cikin malaman ma namu na Malikiya sun yarda ga Imam al-Asili cewa wannan lafazi akwai shi, akwai ma'ana, akwai shi kuma akwai ma'anarsa. Daga cikin wanda suka yarda nan har da Ibn Hajar al-Asqalani da kuma Badruddin al-Aini. Duk da cewa Badruddin al-Aini al-Hanafi yana tare da mu a cikin cewa wankewa ya zama wajibi. An gane ko? Saboda mu a gurin mu bawalin yaro najasa ne. An gane ko? Yawwa, kuma sun faɗi cewa daga cikin dalilan ai bawali gaba ɗaya al'abwalu alal asal, duk bawali bisa asali najasa ne. Duk bawali in kaga an ce bawali ba najasa ba sai na ma'akulul laham, misali kamar tinkiya, an gane ko? Rago ko wani abu makamancin haka. To wannan idan ka zo za ka tafi masallaci kana sauri sai bawali ya shafe ka, to ba komai, ita tafiya ka masallaci ka zai sallah ba ka da matsala. An gane? Yawwa, saboda wannan ma'akulul lam abin da yake fitowa daga cikinsa ɗahiri ne. To amma bawalin yaro wannan nasa ne kai tsaye, saboda me? Saboda yadda ba a ce azira tasa, ma'ana turosansa ba nasa ba ne ba, to haka bawalinsa shi ma ba nasa, shi ma nasa ne. An gane? To a nan wajen za mu ga a hadisin farko an ce fa bala ala saubi fa da ajma'in ko fa atba'ahu iyyahu. A hadisi na biyu kuma an ce fa da rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima'in fa nadahu wa lam yaghsilhu. To fa mu tsako yanzu tunda mun gama da hadisin farko, fa nadahu a nan a ko da ke bari mu da farkon, shi na farkon fa atba'u iyyahu, ya zuba masa ruwa. Wancan matsalar nahu ta shagaltar da mu, ba mu tsaya mun yi bayani na fiqh ba. An gane ko? Fa atba'ahu iyyahu, ya biyar da shi ruwa. Dama akwai kauli a cikin risala ko? Yace wa qalilul ma'i yunjisu qalilun najasati wa illam tughayyirhu. Mai risala ya ce ruwa dan kadan najasa, wato ruwa dan kadan ma'anarsa kamar aniyatul ghusl lil muktasili, kamar aniyatul wudu'i lil mutawaddi'i. Yawa ƙwarya alola ai wanka ga mai wanka, ko kuma butar alola ga mai alola. Sai aka ce wannan ruwan najasa ɗan kaɗan tana ɓata shi ko da bar canja shi ba. To wannan ƙauli yana cikin ƙaulullukan da wato kaga dai shi mai risala 300 da 80 da 70 da nawa ya rasu ne, 400 dai babu ba kaɗan ya rasu ko da 76 ya rasu. To shi mai risala ana ji ko duk da ana kiransa Maliku Sagir. To a cikin risala akwai wasu zantuka wajen guda 10 da aka ware aka ce janaba wasu sawabu a cikin mazhabar Malikiyar. To wannan kaulin yana daga ciki. Saboda me? Saboda idan ruwa ya zamanto a kamar botiki guda, sai aka ebo boli kamar cikin gwangwanin musaleta, an gane, sai aka zuba a ciki. To wannan ruwa idan ka ebo shi za ga launinsa bai canja ba, ɗanɗanansa bai canja ba, warinsa bai canja ba. Saboda wannan ruwa ɗahiri ne, ya halatta ka yi alola da shi. An gane ko? Yawwa, ba ka da wata matsala a cikinsa. To amma shi mai risala sai ya tafi akan akasin wannan magana. Shi yasa aka ce ya saba da dukkan mazhaban Malikiya akan wannan. Kila an ce ya yi amfani da wani hadisi wanda hadisin nan gaba ɗayan malaman hadisi ba su inganta shi ba. Hadisin nan na idza kana ma'u qullatayn lam yahmil khabas. To wannan hadisin malamai, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisi ne wanda yake malamai da yawa sun yi maganganu akan sa, ba a izina da shi. To wannan kenan. Idan ka ebo ruwa kana zubawa a cikin tufafi, ana ji ko? Wanda misali bawli ya same shi, kana zubawa ko da baka cuɗa shi ba, kana zubawa sai ya zamanto tun kana kallon ainun najasa Ya zama to baka ganin, wato an tafi da ainihin najasa sai dai asarinta, to wannan babu komai, ruwa wato tufafi ya tsarka. An gane ko? Shi sa wancan hadisin na ƙarshe ya ce walam ya gasu, ma'ana ba a cuɗa ba, an wanki. An gane ko? Saboda amma bai wannan rashin cuɗawa bai fitar da wannan bawali daga barin najasa ba. Domin da ba najasa ba ne ba, da shikenan ba sai an wanke ba, ba ma sai an zuba ruwa ba. Da kawai sai ta yi sallah shikenan, ba wata magana. Shi sa waccan magana ta Imamu Dawud Zahiri, babu shakka wannan magana malaman musulunci sun yi ittifaki akan cewa magana ce kuskure. Yawwa, magana ce wadda ya kaɗaitu da ita cewa bawalin yaro tsatsarka ne. Kuma sannan abin da Ibn Battal da Ibn Abdul Barr suka cirato cewa Shafi'i ma a gurinsa bawalin yaro ɗahiri ne, wannan ba shi ma akwai magana wadda Imam Nawawi ya ce ai mu ne Shafi'awa mu muka fi sanin kaulin Imam Shafi'i, saboda wannan magana ba ta karbuwa. Kuma wannan gaskiya ne, an gane ko? Shafi'i bai faɗi wannan magana ba. Shi abin da ya faɗa shine najasa ce, sai dai kuma najasa ce mukhaffafa yadda ita ar-rashu yayyafi kadai ya wadatar akanta. An gane ko? To saboda wannan kenan. To mu kuwa a wannan hadisi da aka ce fada a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in fana dahahu wa lam yaghsilhu, manzala ya kira a karuwa ya yi masa yayyafi bai wanke ba. Sai muka ce to ai annadahu a nan wanki ne, annadahu a nan wanki ne. Wani ya ce kai kaji falsafa, ya za ka ce wanki ne bayan an ce walam ya gasulhu a jiki a haɗe? An gane ko? To a kalli abin da kyau. Idan muna son mu gane wannan, akwai wani hadisi wanda ban mu daɗe da barinsa ba yanzu yanzu nan. An gane ko? Yawwa, hadisi na cikin babin Jami'ul Haida na ƙarshe, ina nan kusa da mu. Mu kalli hadisin da kyau. Ai dai ba wanda yake tunanin cewa jini ba nasa ba ne ko? Amma a kalli hadisin nan da aka ce a sa'alat imra'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qalat ara'aita idana ya Rasulullahi, idan ɗayan mu idza asaba sawba haddamu min al-haidati, in jini ya shafe ta na haila, kaifa tasna'u bi, ya za ta da shi? Kowa ya ga wurin? Jama'a, hadisi mu bai wuce hadisi bakwai ba daga inda muke ciki yanzu. Hadisi bakwai daga inda muke yanzu. Ana ji ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ke cewa, an gani? An ga wajen ko? Sai annabi ya ce idan asaba sawba idan kunna damu min al-haidati, idan ɗayan ku jinin haila ya same ta, faltaqrusu, ta kankare shi, summa litandahu bil ma'i, sannan ta yi me? Ashe kaga nadahu da aka yi magana a cikin wannan hadisin wanki ake nufi. Summa litusalli fi, sannan ta salla a cikin sa. Sadaka fa nadahu wankewa ake nufi a nan wajen. Sannan har ila ga wani hadisi ma, shi ma mun wuce shi a can baya, hadisin Miqdadu, Allah ya kare dagare shi, wanda a Sayyidina Aliyu Allah ya dare shi yake cewa kuntu rajulan mazza'an, na ga mutum ne mai yawan mazigo, fa amartu Miqdad an yas'al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na umarci Miqdad ya tambaye min manzon Allah cewa yaya zan yi da wannan wato mazi. Sai ce wato umurhu liyan dahu, annabi abin da yake faɗa kenan, a umarce shi ya masa yayyafi. In an ɗauki ma'ana na zahu, ma'ana ta yayyafi, yanzu mazi yayyafi ake masa. To ai wannan hadisin ma kansa da muka karanta a cikin Muwadda, ai Muslim ya fassara shi cewa ya gasil zakarau, ya wanke zakarinsa. An gane ko? Sadaka ashe kaga na zahu ɗin nan ma'anarsa gasulu. To wani ya ce to ina ma'anar walam ya gasulhu? Shi ko ma'anarsa walam ya gasulu, ma'anarsa walam ya arikuhu, ba a cuɗanya shi da wajen wankewa ba. Irin yadda aka faɗa hadisin baya, ma'ana an zuba ruwa har sai da ruwan ya zama ya tafi da ainun najasa. Ina fatan gane. To wannan shine tawilin da Malikawa da Hanafa suka yi akan wannan hadisi, cewa wato wanke wannan ta zama muayyana, sawa'un bolin nan na yaro ne ko na yarinya ne. Domin a nan za mu ga wasu malaman sun kawo abin gida biyu, cewar wato yaro ƙarami idan ya bawali, bawalinsa in an yayyafi ya wadatar, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisin ma Abu Dawud ya rawaito cewa daga Sayyidina Ali Allah ya da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ana yayyafi ga bawalin yaro amma a wanke ga bawalin yarinya. Sai su to me yasa aka bambanta tsakanin wannan cewa na yaro da na yarinya daban, tare da cewa mu a Malikawa duk wankewa za a baki ɗaya?
To me yasa aka bambanta? Aka ce ai dalilin bambantawar saboda ita yarinya bawalinta, wato kamar yadda aka faɗa a can baya ko wata ayyana alma'u fi maziyin wa maniyin ko wa wadiyin wa baulun mur'atin, in ji mai lawali, wato ruwa ya ayyana a cikin maniyi, idan ya zuba sai ka sa ruwa, haka nan maziyi shi ma sai ka sa ruwa, ba za ka yi tsarki da hoge ba. Sai ce wa baulun mur'atin, da bawulin mace, sai ce wa muntashirin an dariƙin, da kuma bawulin namijin ma wanda yake ya samu rashin lafiya, wanda yake wato rarrabuwa gida gida, to wannan shi ma sai an sa ruwa. To kaga ai bawulin yarinya tunda ai muntashir ne, ba irin na yaro ba ne ba, to wannan shi sa za a wato sa masa a wanke shi, shi kuma wannan abin nan. Wasu sun kawo rabe-rabe da yawa, wasu suka ce wai ai saboda bawulin yaro shine asali, saboda shi wato an samar da shi daga Annabi Adamu ne, ita kuma yarinya wai ai saboda ita daga zulin awaj ne, kaza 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 da sauransu. Amma malamai sun ce duk wannan tawilin ba tawili ne abin karɓa ba. To ala ayi halin dai Allah ya samu dace, wannan shine a gurguje. So dan abin da za mu tattauna akan sa, Allah ya samu dace. An sami to sai a bashi dama yan magana ce a gurguje. Na dan yi rubutu a cikin fiqh maliki a game da maganar azumin Ashura wanda yake fuskantar mu dan yau watakil 8 ga wata, gobe 9, jibi 10 ko wasu sun ce tasu'a ma'anasa azumin 10 ga wata, kaji wani min akasa tashbih ko yau. Wasu kuma sun ce a'a, Ashura din shine 10, tasu'a kuma shine 9, wanda shine mashhuri dama, an gane ko mashhurin magana kenan, kuma shine wanda manzon Allah yi na ranar 9. Domin asalin hadisin kamar yadda sun sai Bukhari da Muslim, annabi sallallahu ya zo garin Madina sai samu ana Yahuda suna azumi. Yace me yasa kuke wannan azumi? Suka ce a muna yi saboda Allah ya halakar da Fir'auna, ya tsayar da Annabi Musa, shi yasa muke yi saboda godiya ga Allah. Sai annabi ya ce to ai nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mun fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. Saboda haka manzo Allah ya azumci wannan rana, ya umarci al'umma su dinga azumi. To me ma'ana ya umarci da al'umma? Wajibi ne a lokacin a azumin tasu'a, an gane? To ana nan ana nan sai Allah ya saukar da watan Ramadana, an gane ko? To watan Ramadana yana zuwa, wato Allah ya saukar da azumin watan Ramadana, yana saukar da shi sai aka ɗauke wajibcin tasu'a ya koma Ramadana ne wajibi. Kaga dama an ce daga cikin malaman usul ana maganar nasxu ko shafewa, ma nan sakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mislaha, wato a shafe wannan aya a kawo wata ayar, a shafe wannan hukuncin a kawo wannan hukuncin. Akan shafe daga wato abin da yake wato a khaffu zuwa ga ashaddu, irin yadda ake a nan. Ai kaga da azumin kwana ɗaya ne wajibin, shikenan kai zaman ka baka da matsala, sai shekara guda baka da wani abu, an gane ko? Sai Ashura ta zo gobe kenan sai kai azumin ƙwaya ɗaya. Sai aka ce to yanzu an ɗauke wajibcin nan, yana nan a sunna ne ko kuma wato sunna ne yin sa ko mandubi ne yin sa, amma wata Ramadan aka wajibta yanzu shi kuma kwana 30 ne ko 29. Kaga an ɗauke daga mukhaffaf zuwa musaqqal, an gane ko? To wannan daga cikin sai zamanto an bashi kawai haka ana yi. Mahallin shaida nan wajen na sha maimaitawa, za mu ji wannan hadisin ana ce mana hadisin yan maulidi. Iya, hadisin yan maulidi, amma fa da Ibn Hajar a cikin mu shine ma jagoran mu. Ibn Hajar Asqalani Imamu duniya fi ilmin hadisi, eh, malamin duniya ilmin hadisi, domin shi yayi wannan istinbadin da kansa a matsayinsa na hafizi, yayi wannan istinbadin da kansa. To ashe kaga wanda bai kai wannan matsayin ba, bai kai wannan matsayin na Ibn Hajar ba, ashe ba yayi istinbadi mu saurare shi ba. To shi ya istinbadi ya ce babu dalilin da yasa ba za a yi Maulidin Manzon Allah ba, saboda me? Saboda ai gashi wani abu ne ya faru ga Yahudawa suka dinga maimaita shi suna yi duk shekara suna godiya Allah kan wannan abu. An gane? To ashe mu ma dan muna ta maimaita duk shekara an ta zo mu farin ciki da samun manzo Allah mai wata ibada saboda wannan, wannan ba laifi ba ne ba. To saboda haka wannan abu ne wanda yake tabbatacce. To saboda haka a wannan asalin shi Ashura kenan. An gane? To akwai ibadu da ake yi a ranar Ashura. Idan kai azuminka na tasu'a sai ka ƙara da na Ashura in ka samu iko. In baka samu iko ba duka ba wajibi, yanzu makaranta yanzu dan ka wani takura matsa kansa. In baka sami iko ba wajibi, amma mu sani hadisi ya zo a Muslim, annabi yana cewa wato idan mutum ya azumin tasu'a To Allah zai kankare masa zunubin shekarar ta wuce. Kai kuwa Allah na tuba. A ce za a kankare masa zunubin shekara guda. Eh? Ai kaga sai mutum ya ɗau azama ko? To Allah ya sa mu dace. Eh. Saboda haka idan mutum yayi akwai wannan ladan, Allah ya sa mu zama mun samu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin ranar Ashura, wadda ita za mu ji iyayen suna cewa ranar cika ciki ko? Ana wai me ake cika ciki ake da abinci ne ko me yake faruwa? Ranar cika ciki ake kiranta ko? To wannan rana akwai ibadu da ake so mutum yayi ko? A wajen guda 10. Duk da wasu malaman suna cewa a cikin su guda biyu ne kawai ya tabbata. Sum sallisil zur aliman ud waqtahil ra'asal yatimim sah tasaddaq ko waqtasil wa surat sai me a wasu sai me wasi ala iyali kallim zufra ko wa suratul ikhlasi alfan tuqra. Abubuwa guda 12 ne. Sum kai azumi, ma'ana kai tasu aka sai Ashura kuma. Sum salli sannan kai sallah. Shine wannan daren za ga magabata suna yin sallah raka'a 100, wasu kuma raka'a 10, qul huwallahu 1000. An gane ko? Saboda sai a raba, idan raka'a 100 ne qul huwallahu 10 10, in raka'a wato 10 ce kaga qul huwallahu 100 100 kenan, kan samu qul huwallahu 1000. An gane? Amma yanzu duk mun shantake kawai saboda wasu sun ce mana ai bid'a ce bid'a ce, shikenan mun daina. Ha kawai dama kuma ya zo ya samu jiki mai kasala. Shine illar da aka yi mana yanzu. An samu jiki mai kasala. Magabatan mu tsayawa suke irin wannan daren a tsaya ai ta ibada, ai ta gaya wa Allah, kuma wallahi suna ganin ta. Ɗaya daga cikin malamai za mu karanta yanzu yana cewa mun jarraba irin wannan abin shekara 60, domin duk wanda yayi wa'annan abubuwan da ake magana, musamman yalwata iyali ɗin nan a cikin wannan ranar, to zai ga cikar yalwa a cikin shekararsa baki ɗaya. Domin musamman mu da muke son mu shigo gari da ba ko a sami yan kuɗaɗe yawwa, da saboda ga yadda za a yi a samu. Wani malami yana faɗa ya ce Ibn Muntabi yake cewa mun jarraba shi shekara 60 ba mu samu saɓani ba. Saboda haka jama'a mu tsaya mu jajirce wajen kula da irin wannan abu. Mu ku daina kula da masu cewa kaza ba shi da asali, ba shi da kaza. Mu ƙyale su. Su su je su ɗauki mai asalin su yi, mu kuma mu ɗauki wannan din, ko ba haka ba ne ba? Yawa, tunda mu a gurin mun san yana da asali, me abun mu kawai shikenan mu ƙyale wannan magana. Sum azumi kenan ko? Salli, to wannan sallar da muka magana. Sil sada zumunta. A ranar ka daure ka je kai sada zumunta wajen yan uwanka. Zur aliman, ka ziyarci malami. A nemi malamai a je a kai musu ziyara. Yawwa, kuma ziyara an sani in an je ba fa haka za a je a dinga fitowa ba. Yawwa, dan ka ce zur aliman kawai ka je a karɓar maka Allah kana ta yashi baki. Ba dan zaka je ba irin ta malami ne ko? Yawwa, ba haka zur aliman ɗin nan a ziyarar nan a hidima. Sannan ud a je a gaida marasa lafiya. In baka da yan uwa marasa lafiya je ka asibiti. An gane ko? Sannan waqtahil ana son a wannan ranar ko a wannan daren a yi iktihali a sa kwalli. An gane? Sai me? Sum salli zil sum salli sul zur aliman ko? Ud waqtahil ra'asal yatimim sah. Shafa kan maraya. Amma na shafa da. Kai ma ka san ba abin da ake nufi kenan ba. Kana cikin mota kana da air condition ka da komai. Maraya yana waje na cikin zafin rana, ka kira ka ce wa na zo, ka miƙo hannu ka shafa kansa ka juya, wallahi anya ku Allah ba zai ma azaba ba. Ai ba haka ake nufi ba. Yi ma kyautayi ka shafa kan nan nasa, nemo kuɗin makarantarsa na wannan shekarar biya, nemo wani abu na kayan sallah kai masa, idan shi ma yadda wato kowa yake da uba shi ma yana da uba. An fahimta ko? To shine ma'anar imsahar asal yatimi. Ai ba kawai shafa kai wannan ai wato zahiriya kenan. An gane ko? Zahiranci kenan. A'a, ma'anar za mu ɗauko a shafi kan maraya, ma'ana a kyautata wa maraya. Ai kai kullum sai ka shafi kan ɗanka, amma wata in ma baya ganin ka, amma ka bar ciyewa, ka bar abinci, ka bar wane ne nasa ne, ko ba haka ba ne ba? Saboda ashe shafar kan maraya ga irin abin da ke nufi. Sannan tasaddaq, kai sadaka a wannan ranar, kai ƙoƙari a dan samu abin da kaka ce ai na je don malami na kai hadiya, ai na je gurin na ba wa maraya, ai na a'a, nemo kuma wani almajiri kai masa sadaka. Sannan wakata sil ana son kai wanka a ranar dama an ba to shikenan ana samun wanda ba sa yin wanka ko?
To amma dai wannan rana a daure a yi wanka, an gane? Sannan wasi alal iyali, to wannan shine wanda ya zo a cikin sunna. Wasi alal iyali, ka yalwata wa iyali, an gane? A wannan rana kallim zufra, a yanke farci, ana son ya zama to cikin tsafta. Wa suratul ikhlasi alfan tuqra, ana karanta suratul ikhlasi raka'a wato kafa 1000 a wannan rana, ko kai ta cikin wannan sallah ko kai ta ita kadai idan baka sallah da kun ka sallah da sai kai ta a cikin sallah. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata lalle a kula da su. Wasu daga cikin waɗanda ba sa son ibada daga cikin yan shi'a sai suka ce wai ai masu yalwata wa iyali a wannan rana, ai dama rana Ashura ce wadda aka yi wa Sayyidina Husaini wato shahada. Sadaka wai jin daɗin an yi wa Sayyidina Husaini shahada shi sa ake cin abinci, ake rakashewa, a ci abinci da yawa, a cika ciki da sauransu. Wannan ba gaskiya ba ne ba. An gane ko? Yau ba gaskiya ba ne ba. Domin wanda yi farin ciki da rasul Sayyidina Husaini, ai wannan ya shiga tara, ya shiga cikin azabar waɗanda za a yi wa, domin yana yayi murna da abin, ya so a yayi abin kenan ko? Saboda wanda ya murna da wannan ya shiga ciki. To nan akwai wata magana da na su da ankata musamman akan magana wasi alal iyali ɗin nan, yalauta wa iyali. An gane ko? Iraki yana cewa a cikin wani littafin sa, ko da yake na ga magana tana da dan tsayi amma a gurguje dai magana ce wadda aka samu Ibn Taymiya, Allah jin kai gare shi, yana cewa ai babu wani hadisi kwata-kwata da ya zo da maganar wasi alal iyali. Sam sam yau ta iyalin nan da ake ba ta da nassi, babu daga wajen sahabbai, ba hadisi ingantacce, hadisai ne dukkan mawdu'ai akan wannan magana. To bayan ya faɗi wannan magana sai a babban malamin nan Imam al-Iraqi, malamin Ibn Hajar al-Asqalani, sai ce a abin mamaki, ya ce walaqad ta'ajjabtu, na yi mamaki min wuqu'i hadha al-kalami min hadha al-imam alladhi taqulu ashabu innahu ahada bis sunnati ilman wa khibratan. Yace ne mamaki daga mutumin da ɗalibansa suke cewa wai ya kewaye da sunnan manzon Allah a ilimi da kewa da kiyayewa. Sai ce amma cewa sai babu wani ɗaya daga cikin malaman musulunci da ya ce a yauta wa iyali a cikin ranar Ashura. Yace to abun akwai abun mamaki, bayan ku Sayyidina Umar dan Haddabi Allah ya yarda shi, da Jabir dan Abdullahi, da Muhammad dan Muntashir, da ɗansa, da Abu Zubair al-Makki, da Shu'ba, da Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Yahya ibn Sa'id namu na malamin Imam Malik, da Sa'id Sufyan dan Uyayna, da wasu waɗannan daga cikin tabi'ai, duk sun faɗi wannan magana. Yace to ya Ibn Taymiyyah zai ce babu wani malami da ya faɗi wannan magana? Wannan fa Yahya ibn Sa'id da na faɗa yanzu guda biyu ne fa. Akwai a cikin malaman hadisi wanda suke kusan ɗabaka guda ko ɗabaka wato ɗaya na bin ɗaya. Akwai Yahya ibn Sa'id wato Yahya ibn Sa'id, ya sunan shi ne? Yahya ibn Sa'id al-Ansari, malamin Imam Malik ko wanda ya rasu 143. Sannan akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shi kuma ɗalibi ne na Imam Malik, ɗabaka ɗalibin Imam Malik yake. An gane ko? Eh, shine suke ce masa Shehu shabab ko? To saboda haka Yahya ibn Sa'id kenan. To wa amma qauluhu, ya ce amma faɗin sa ya ce wala rawa ahadun min ayyamatul hadisi ma fi istibabu zalika, ya ce babu wani malami daga cikin malaman hadisi wanda ya rawaito cewa an so haka. Ana ji? Sai ce falaisa kazalika, lamarin ba haka ba ne ba. Faqad rawahu min ayyamatul hadisi fi kutubihim al-mashhura, sai ce daga cikin malaman hadisi akwai Imam Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, Baihaqi ya kawo shi a cikin Shu'abul Iman, Ibn Abdul Barr ya kawo shi a cikin Al-Istizkar da wasu wayannan. Yace amma faɗin sa ya ce wala zakaru fi zalika sunnatan min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai ba su faɗi wani abu na sunna daga sahabban manzon Allah ba. Yace fa laysa kazalika, shi ma ba haka ba ne ba. Yace faqad rawahu Ibn Abdul Barr, ya rawaito a cikin Istizkar da isnadi wanda yake jayyidi. Sannan ya kawo hadisin Shu'ba daga Ibn Zubair daga Jabir, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man wasa ala nafsihi wa ahlihi yawm Ashura, wanda ya yawata wa kansa da iyalansa ranar Ashura, wasa Allahu alaihi sa'ira sanatihi, shi ma Allah zai yalwata masa sauran shekarar nan tasa baki ɗaya. Qala Jabir, Jabiru dan Abdullahi, sahabi dan sahabi, an gane ko? Haka zaka ji malaman da suna cewa sahabi dan sahabi shine wanda manzo Allah ya masa istighfari sau 25. Yana cewa ka biya bashin babanka? Yace na biya ya Rasulullahi. Yace to Allah ima gafara. Sai da ya faɗa ka sau 25. To Jabiru ya ce jarrabnahu fa wajannahu kazalika, mun jarraba shi mun gan shi haka yadda manzo Allah ya faɗa. Ibnu Zubair ma ya faɗi wannan magana, Ibnu Shu'ba ma ya faɗi wannan magana. Ibnu Zubair yake cewa a cikin iska ya ce rijaluhu rijalus sahihi.
An gane? Sannan ka hadisin Abdullahi dan Mas'udin, ya ce a Dabaran ya kawo shi a cikin Mu'jamul Kabir. Sai kawo wata ruwaya ga ƙari a cikinta, ya ce ana dhaminu lahu kullu dirhamin, ya ce kai duk abin da mutum ma ya ciyar a wannan ranar zan lamunce masa kowane dirhami da ya ciyar a ranar Ashura. An gane ko? Gwargwadon wato dirhami ɗaya zai zama ya samu wato 700,000. Duk dirhami ɗaya za a ninka shi sau 700,000. Yawwa, sannan wa kana inda Allah aksar rawan mai man fi samawati wal ardi, sannan zai zama yana da lada fiye da wanda yake sammai da kasai. Wa man tasaddaqa fi yawm Ashura, wanda ya sadaka a ranar Ashura, fa ka annama tasaddaqa ala zuriyati Adam sallallahu alaihi wasallam alaihi, kamar yayi sadaka da aka ce ai da za a yi ko tasaddaq ɗin nan, wanda ya sadaka a ranar to kamar yayi sadaka ne ga duk ƴaƴan Annabi Adam baki ɗaya. Ibn Asakir ya ce hadisun garibun jiddan, Iraqi ya ce hadisun munkar. Sannan Iraqi sai ce wa alam anna hadisa Ibn Mas'ud fi tawsi'a laysa fi shay'in min kutub sitt min kutub sitta. Wato wannan hadisin da Ibn Mas'ud baya ɗaya daga cikin littafan nan na kutub sitta, fala yughtarra, ya ce kar a rudu bi zikr Ibn al-Asir lahu fi jami' al-usul, cewa Ibn al-Asir ya kawo shi a cikin jami' al-usul, fa yana zalika wahamun ajibun, ya ce wannan wahami ne mai ban mamaki. To ala ayi halin dai a za mu gane cewar a wato ina da asali ko ya Ibn Sa'idin ma gashi ya faɗa, ya ce jarrabnahu zalika fa wajadnahu haqqan, kuma ya ce isnaduhu jayyidun. Yawwa, wannan Iraki ya kawo wannan magana, sannan Ibn al-Bari ya kawo shi a cikin Istizkar da wannan magana na sharadin Sahih Bukhari da Muslim. To Allah ya sa mu dace. Ala ayi halin dai sai mu kula ƙwarai da gaske, musamman dai azumin. An gane? Ai azumin, sannan wayannan abubuwan su ma in mutum ya samu dama yayi, in baka samu dama ba iya wanda ka samu kai, Allah ya ba mu ladan niyya baki ɗaya. To alhamdulillah. Amin insha Allah.